Akwai kuma Honorable Gina Magashi, mai ba shugaban ƙaramar hukumar Gwale shawara akan al'amuran da suka shafi addinin Musulunci, wato Honorable Abubakar Ma'azu Mojo. Mune musu barka da zuwa da wannan muhimmin taro, da kuma mai bawa gwamna shawara akan addinai, wato Alhaji Muktar Umar Warure, duka mune musu barka da zuwa. Akwai kuma Komar Aminu Bala Warure, duk mune musu barka da zuwa wannan taro mai albarka. Sannan kuma akwai baƙuwanmu, wato Malama Madina Sheikh Umar Sani Fagge, da ita da 'yan tawagarta, mune musu barka da zuwa. Assalamu alaikum. Sannan kuma muna gayyata ita Malama Madina Sheikh Umar Sani Fagge domin ta zo ta yi mana ta'aliki dangane da wannan muhimmin taro da aka gudanar na saukar karatun Alkur'ani mai girma na waɗannan mata guda 24, guda 21 matan aure da Allah ya sa musu albarka, suka samu dama suke zuwa makaranta, kuma har aka zo suka kai matsayin da suka sauke. So muna gayyata ita Malama Madina Sheikh Umar Sani Fagge domin ta zo ta yi mana ta'aliki a wannan taro namu mai albarka. Salamu alaikum. Na sun ja da mazan ma baki ɗaya, za ku yi koyi da halin shugaban halitta, kuma za ku yi amfani da wannan Alkur'ani mai girma gurin tafiyar da rayuwarku da ba wa 'ya'yanku tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Dama ana tantancewa da mai ilimi da mara ilimi ba za su daidaita ba. Saboda haka idan an zo makaranta an koyi karatun Alkur'ani da wasu abubuwa na addini, to sai a koma gida kuma a nuna wa yara, kamar yadda ita malama ta faɗa cewa tarbiyya tana lalacewa musamman idan aka yi aure. So rashin ilimi yana haifar da duk matsaloli na gidan aure, musamman ilimin addini. Idan mutum ya haɗa biyu da ilimin addini da na zamani, to komai zai kyau, amma fa sai ya yi amfani da shi. Amfanin ilimi aiki da shi, amfanin ilimi aiki da shi, kaɗan mai amfani. Allah ya sa mana albarka. Muna yi wa babban baƙuwanmu, wato Dr. Samira, Ambassador Samira, barka da zuwa wannan guri mai albarka. Sannan kuma muna yi wa wakilin Wazirin Kano barka da zuwa. Mu ne mishi barka da zuwa, kuma Allah ya ƙara masa lafiya, ya ba shi ikon irin wannan tarurruka na addini ya ci gaba da zuwa. Madalla, mun gode, Allah ya saka da alheri. Duk wanda ya zo nan, maza da mata, Allah ya saka wa kowa da alheri. Allah kuma ya biya wa kowa bukatarsa ta alkhairi. Allah ya ba mu zaman lafiya. Muna godiya da ita mai ɗakin Sheikh Umar Sani Fagge, wato Malama Madina Umar Sani Fagge, su waɗanda Allah ya taimake su da wannan ni'ima suka yi sauka karatun Alkur'ani mai girma. Ta ba da kuɗi a basu don ku ji, ku san abin da ta bayar ba. A ciki akwai 2000 a ciki su. Saboda haka muna godiya. Malamai kuma su ma ta ba su ₦20,000. Duka suna cikin aikabara kuma a gode wa Allah. Allah ya saka mata da alheri, kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بابنا، تبارك هيداننا، ياسين سقفنا، كافها يا عين صاد كفايتنا، حامد آسم قاف حمايتنا، فسيكفيكهم الله، ستر العرش مسدول علينا، وعين الله ناظرة علينا، بحول الله لا يقدر علينا، والله من ورائهم محيط، بل هو قرآن المجيد في لوح المحفوظ، فالله خيرا حافظا فهو أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aminu alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa
Masha Allah, a gurguje mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mun yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar da aka yi saukar Alkur'ani na mutum 21. Allah ya saka wa annabinmu da alkhairi, alaihi salatu wassalamu. To a taƙaice dai, musamman mu iyaye mata da ku masu saukar Alkur'ani, idan aka ce mutum ya saukar Alkur'ani, lalle ne za a samu bambancin ɗabi'u. Wanda ya karanta Alkur'ani da wanda bai karanta Alkur'ani ba, ɗabi'unsa za su sha bamban. Lalle sai kun nuna ɗabi'ar Alkur'ani tare da ku, ya zamanto karatun nan ba yi kawai kuka yi don duniya ta gani ba, ba yi kuka yi don ku burge ba, ba yi kuka yi don ku ɗaukaka ba. Karatun Alkur'ani in an yi shi, to a lokacin mutum zai samu nutsuwa, sannan kuma a lokacin zai san shi waye shi, ya yi ƙoƙarin cewa wannan karatun da ya yi Lallai ya tabbatar zai amfane shi duniya da lahira. Ba a yin karatu saboda duniya kawai, ballantana ma Alƙur'ani mai girma wanda aka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Sai mu yi ƙoƙari mu yi mu Annabin rahama alaihi salatu wassalamu, wanda shi ne aka saukarwa wannan Alƙur'ani mai girma, waɗanda suka yi lissafi cewar sura 114 da ayoyi da abin da yake cikin Alƙur'ani, an samu 6,666, 6,606,666. Idan har kika yadda kin yi karatun nan rana, damina, sanyi, kin yi karatun Alƙur'ani, to lalle ku karki yadda ki bar wannan lokacin naki ya tafi a banza. Kin bata wannan lokacin, kin bar yara, kin bar mai gida, kin zo kin yi karatun Alƙur'ani, amma ya zama sharholiya. Me za ki gaya Allah gobe kiyama? Ba ki da wani abun da za ki tinƙaho da shi. A yi ƙoƙari lalle a ɗabi'antu da ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in an karanta Alƙur'ani, ba a bari a je a kwanta, shi kenan kin ɗauri dam. Duk lokacin da kika tashi, lalle Alƙur'ani sai kin ɗauko kin karanta. Saboda me? Saboda ya fi komi kishi a duniya. In dai za ki bar Alƙur'ani, to ki sani Alƙur'ani zai bar ki. Zan yi amfani da wannan dama, ganin cewa mu iyaye mata mun taru a nan, akwai abubuwan da suke damun mu tsakani da Allah, musamman wajen auratayyar mu da masu gidanmu mazaje. Mun samu matsaloli da dama da alƙaluma da dama na koyaushe aure ya mutu, koyaushe aure ya mutu. An bar tarbiyya daga gidan iyaye. Ban ce maza ba su da laifi ba, amma mu mata za mu ɗauki kaso 7 bisa 10. Ba ma kyautata wa mazajen aurenmu. Ga Nana Khadija radiyallahu anha, ita ce ta bi Annabi sallallahu alaihi wasallama kulliya, wanda duk matar da take tinƙaho a duniya za ta yadda Nana Khadija mahaifiyar ta ce. Yanda Hausawa suke cewa, kyan ɗa ya gaji gidansu. Idan mu iyaye mun yadda mata mun ɗauko ɗabi'ar Nana Khadija radiyallahu anha, to kowace mace a duniya ta tsira. Domin me? Domin an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka tafi aka je aka yi yaƙi, Annabi ya ɗauko tuta alaihi salam da hannunsa mai albarka, bai tsaya ko ina ba sai Mu'alla, ya je ya kafa ta a kabarin Nana Khadija radiyallahu anha. Sahabbai suka tambaye shi, "Ya Rasulullah, ya aka ɗauki tuta aka kafa ta a kabari?" Ya ce, "Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina gaya mata ne da ita na ci nasara. Domin me? Ita ta jani a jiki lokacin da kowa ya kore ni, ita ta bani abunta lokacin da kowa ya hana ni, ita ta so ni lokacin da kowa ya ƙi ni, ita ta bani dukiyarta lokacin da kowa ya ce kar ya a bani, ita ta kwantar min da hankali lokacin da kowa ya ɗaga min hankali. Kai, ita ce ma ta bi ni har Habasha. A dalilin wannan ta yadda ta ce wallahi komi in dai zai kare akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ta yadda da ranta da dukiyarta ta ba manzon Allah." Kuma haka ta yi, ta bi shi. A nan ne ta samu matsalar rashin lafiya ma har ta dawo ya zama ajalinta. Ta ce ta yadda ya zama ajalinta. Tsakaninmu da Allah, mu iyaye mata, ko ɗan kaɗan burbushi yanzu na wajen Nana Khadija mun zuƙa. Miji ne zai miki magana, ki ce wallahi ba zan yi ba. An samu wannan abin. Miji ne zai miki magana, ki masa gatsali. Uwa uba, mun ɗaure wa ƙawaye gindi, ƙawa sai ta zo ta dame ki a cikin gidan aurenki. Kar ki yadda, idan ya miki kawai kirama. Mun samu labarin wata ma da ta samu ƙawarta ta gaya mata zancen da take ciki, sai ta ce in ya miki kawai ki ci ubansa. Ina naki uban da zaki ci nasa? Mun samu matsaloli, ba mu koyi da ɗabi'un Nana Khadija uwarmu mai albarka ba. Ai gyara kayanka ba sauke mu raba ba ne. Ki bi shi, ke ma sai Allah ya baki ƴaƴa masu albarka su bi ki. Idan dai kika bi, wallahi tallahi sai an bi ki. Kuma ka bayar a ga mai hana ka, ka hana a ga mai baka. Idan baki bi ba, to wallahi ba za a bi ki ba. Birru tabarru, bi a bi ki kawai. Mu bi Allah subhanahu wa ta'ala, mu ƙaunaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle mu bi mazajenmu na aure. Har abada namiji ba zai jefa matarsa a matsala ba, amma yanayi ya zo da lokaci da halin da ake ciki, an samu matsaloli musamman a ƙasar mu a arewacin Najeriya, rashin abun hannu da yawa da taɓarɓarewar abubuwa, dole abubuwa su ɗan ja baya. Amma ki zama mace mai godiya, ki zama mace mai lallashi, ki zama mace mai tsafta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Mutum ya ɗauki abin da zai amfane shi, ya bar abin da ba zai amfane shi. Idan baki tadda mahaifiyarki ta yi haƙuri da mahaifinki har aka zo ga jalli aka haife ki, ke ma za ki haifa, to wallahi da ba za ma ki tadda kanki ba. Duk matar da ta bi mijinta, wallahi sunanta 'yar aljanna. Ai matar da ta samu iyayenta a matsalar rashin lafiya, su suna sama, iya babanta suna ƙasa. Amma mijinta ya yi tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, ta gaya masa, ta ce mahaifina ba shi da lafiya, an aiko min. Annabi ya ce kar ki je, ki bari sai ya dawo. Aka zo aka gaya mata jiki ya tsanani, ta gaya wa Annabin rahama, ta ce jikin babana ya tsanani. Annabi ya ce kar ki je sai ya dawo. Aka zo aka gaya mata babanta ya rasu, ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam babanta ya rasu. Annabi ya ce kar ki je sai ya dawo. Amma wallahi da ya dawo, ya baki je ba? Ta ce ai ban je ba saboda Annabi ma ce. Wannan yasa aka yi mata gafara, aka wa iyayenta gafara, aka yi wa baban nata da ya rasu gafara. Mu bi ɗabi'unmu masu kyau, mu bi ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu bibiyi Nana Khadija radiyallahu anha, iyayenmu masu tarin albarka. In dai duniyan nan ne, duk abin da muka a duniya sai mun bata. Kowa ya sani, uwa ta mutu, uba ya mutu, ɗa ya mutu, miji ya mutu. Sannan babu wanda ya dawo, babu wanda ya leko ya ce eh, wannan lahir da daɗi, babu wanda ya ce kabari ba daɗi. Saboda haka lalle ne ki sani inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je shiru, sahabbansa masu albarka suka je shiru. Wannan abun wallahi wani abu ne da zai ba mu darasi. Dama komi na gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam karatu ne. Mu yi ƙoƙari, wata rana tana zuwa, sunanta yawma tubla sara'ir, fama lahu min quwwatin wala nasir. Haka ne? To ranar fallasa da ranar bankaɗa da ranar tonanti, tun ma ranar bata zo ba, gara mu nemi tsari, mu yi rigakafi. Menene rigakafin wannan? Ai da ma mutuwa rigakafin ta, ki ji tsoron Allah kawai ki shiga aljanna. Wala amma a wannan gatse gatsen namu, aljanna da saura a wajen mu. Tunda an ce akwai Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana ce mana inna rabbaka labil mirsadi. Lalle Allah yana nan yana jiran mu a madakata. Wallahi ko malamin makaranta ne ya ce wa ɗalibinsa ina jiran ki, ke kin san kin haɗu da tashin hankali, ballantana Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Kalla iza dukkatil ardu dakka, ranar da ƙasar nan ta ruguntsuma, wallahi wannan nanayen da muke yi ba shine a gaban mu ba. Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi, duk wani ɗa, uba, miji, ƙawa, ɗa, ba abin da zai amfane ka nan. Kuma yawma izin ainal mafarru. Sannan kabari yana nan yana jiran kowace. Sunan mu a gurin kabari ruɗaɗɗiya, ya magarura, ya magarura, ya magarura, ya ruɗaɗɗiya, za ki zo ki same ni, in ji kabari. Ana baitul diƙi, ya ce ni ne ɗakin matsi. Wa ana baitul hayyati, ya ce ni ne ɗakin macizai. Wa ana baitul aqaribi, ni ne ɗakin kunamai. Wa ana baitul mas'alati, ni ne ɗakin tambaya. Wa ana baitul ju'i, ni ne ɗakin yunwa. Wa ana baitul adashi, ni ne ɗakin ishirwa. Wa ana baitul sharri, ni ne ɗakin sharri. Wa ana baitul kullu sharri, ni ne ɗakin dukkan sharri, illa man rahimahullahu ta'ala. Allah kai mana rahama. Yanzu ke da aka miki albishir da wannan, kin samu inda zaki kwanta ki bacci. Mun kare adashi, mun kare a yayi, mun kare a anko. Bayan Allah, ina uwar mu Nana Khadija, ina uwar mu Nana Aisha radiyallahu anhuma, da ba za mu bibiyi ɗabi'unsu ba? Kullum tara dashi, shikenan. Kai ka fita, to ni ma fita zan yi. Kar ki je, ban yadda ba. Yau kai ka fita, ni ka hana, ina da yanci. Wani yanci ya mace take da shi bayan yancin da Annabi ya bamu alaihi salatu wassalamu? Mu kiyaye, mu suturta jikinmu, mu iya bakinmu. Lallai ne sai mun nemi tsari da shaidan, dan yau gaba ɗayan mu shine babban aboki, shine babban ƙawa. Duk inda mace take ko namiji, yanzu shaidan ne yake mata rawar gani. Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka kaɗe mana hau. Waɗanda suka yi saukar Alƙur'ani mai girma, Allah ya sa Alƙur'ani nan ya zama Alƙur'ani duniya da na lahira. Allah ya taimake ku, ya taimaki dukkan musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ga mu, Allah ga mu, Allah ga mu gaba ɗayan mu nan, mazan mu da matan mu.
Ubangiji, ina roƙonka ba dan na isa ba, wahdahu la sharika lahu. Allah ne kamun kafa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa na ci wannan jarrabawa a wannan addu'a. Allah kar ka bar kowa ya tafi da zunubi a nan sai ka yafe. Allah, duk wacce take da cuta ko wanda ke da cuta, Allah kar ka bar mu tafi da cutar nan sai mun warke. Allah, cutar jiki da ta zuci, Ubangiji Allah ka sauwaƙe mana. ‘Ya'yanmu kangararru, Ubangiji Allah ka shirya mana. Mazanmu Allah ya ba su lafiyar jiki da ta zuciya. Allah ya buɗe musu, ba su arziki na halal, su ci da mu, su sha da mu, su yi mana sutura. Mu kuma iyaye mata, Allah ka ba mu ikon bin su. Allah ka ba mu ikon bin su. Allah ka sa mu bibiyi ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam masu albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah duk wanda ake bin bashi a nan, Ubangiji ka biya masa. Allah ka bashi ikon biya. Wacce take gidan haya, Ubangiji ka hore mata gidan mijinta na kansa. Ubangiji, wacce take neman jari ko wanda ke neman jari, Allah ka bashi, ka tarfa masa arzikin Nana Khadija na wannan sana'ar tata. Ubangiji Allah ya kaɗe mana hau, Allah ya kaɗe fitina. Allah ƙasar mu ga amana, Allah ƙasar mu ga amana, Allah ƙasar mu ga amana, Allah ka riƙe mana. Allah ya kaɗe mana hau. Malamai da suka koyar da wa'annan bayin Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Attahiyatu lillahi, azakiyatu lillahi, adaibatu salawatu lillahi. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Daga farko dai muna gode wa Allah da ya kawo mu wannan rana, wannan lokaci. Mun gode, mun gode. Allah ya ƙara mana lafiya, Allah kuma ya sa albarka a duk abin da muke ciki. Na zo, afwan, na zo latti, kuma ɗan wa'azin da na ji a nan na ƙaru sosai. Allah saka da alkhairi, Allah ya biya da aljanna. Kuma ya sa min shauƙin ni ma zan zo in zama ɗalibanki, malama. Insha Allah zan yi bibiya takakkiya, in zo gida in yi godiya, kuma ni ma in zama ɗaliba. Dan ilimi shine ginshiƙin rayuwa. In baka da ilimi, baka da rayuwa, saboda za ka yi rayuwa dabbobi ne. So ilimi yana da amfani. Kuma ina yi wa manyan baƙinmu barka da zuwa wurin nan. Allah saka da alkhairi. Masu sauka kuma, Allah Ubangiji ya sa muku albarka a cikin saukan nan. Allah ya sa albarka a cikinta. Allah ya sa abin da kuka koya ku koyar da jama'a. Ba gidanku ba kaɗai, ba iyalinku ba kaɗai, ba 'ya'yanku ba kaɗai, ya sa kowa ya mora. Ya sa kuma ya zama shi ne ginshiƙin shiga aljannarku. Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. Na gode sosai.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، masu girma halifanmu, babban malami Alhaji Shehu Nabilisi, manya-manyan baƙi, mata 'yan uwana, da mai gama jawabi, da wakilan makaranta, da dukkanin manya-manyan wannan wakilai, da ɓangaren gidan Malam Shek Makwarari, duk ine muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, duba da yadda lokaci yake, dole sai takaitawa. An ce khairul kalam qalla wa dalla. Saboda na san wurin sauka ba tsawaitawa zan ɗauka, kuma amma afuwa sai na tashi 'yan makaranta nake zuwa, na ga yana cikin farkon jawabi. To amma lokaci bai ba da dama ba, sai na tashi 'yan makaranta, mun tashe su kuma sannan a samu saɗaɗowa a zo. To a tsinke a tsinke dai akwai ɗan guzure-guzure kashi-kashi, ɗan guntu-guntu da ɗauka, kamar yadda na ɗaukar wa ɗalibai abubuwan da za mu ɗan duba daga cikin shi. Farko dai, Alƙur'ani mai girma wani abu ne wanda yake gaba ɗaya shine mu constitution hayat, shine tushe tsantsan tsarin rayuwar mu ta ɗan adam. Idan aka ce maka ina Allah, za ka ɗaga Alƙur'ani. Ina manzo sallallahu alaihi wasallam, za mu ɗaga hadisi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ake cewa Faqra'u fil Qur'ani karim aw kitab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ku yi duba, ku yi bincike, ku yi nazari a cikin Alƙur'ani mai girma ko kuma sunnatu Rasulullah, shine maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To iyaye mata, kun shiga wani fage wanda babu abin da yake canja zaren makaranta ya koɗe, ba abin da yake zubar mar da ƙadari da mutunci illa ne at-tabarru'u min kitabillah, nisanta da littafin Allah. Alƙur'ani huwa karanta, saukar shi ce ta kama wannan guri. To abin da nake dubawa da farko da ci iya daga cikin abubuwan da za mu ɗauka, wanda da shi za mu samu ginuwa, da shi za mu haskaka, da shi za mu samu ɗaukan matakan da muke nema gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Alƙur'ani mai girma wato yana da tasa a daga gefen falalarsa da aka fitar daga ciki da kuma ya maɗauka wato karatunsa da tilawarsa ga baki ɗaya. Shi idan muka yi duba cikin Suratul Fatir aya ta 29 zuwa ta 30, Allah subhanahu wa ta'ala ya haska mana abubuwan da za mu kalla a ciki. Shine wato Ubangiji Maɗaukakin Sarki na cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, innal ladzina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurur rahim wa innahu ghafurur shakur. Sadaqallahu alazim. A takaicen waɗannan kalmomi kudindinannu wanda suka tarar da komai, za su haɗa miki tsayuwarki gurin Allah, za su haɗa miki biyayyarki da Allah, za su haɗa miki ciyarwarki ga Allah, za su haɗa miki kwantar da kanki ga Allah, za su haɗa miki yin aiki gidan Allah. A wannan aya guda ɗaya da ta tawo daga ta 29 zuwa ta 30, sai mu yi littafi mai yawa a kan za a fitar da dukkanin wanda za ma wato tsari na addinin Musulunci. Na farko, Ubangiji subhanahu wataala ya ce mana cikin wannan aya mai girma, inda yake nuna mana cewa a nan wato farko Allah madaukakin sarki ya ce wace innal ladzina yatluna kitaballah, man suwaye masu karanta su littafin Allah? Ifara magana kai masu karatunsa. Kun ga mun zo an zo gurin kenan, karatunsa aka fara, masu karanta littafin Allah. Ice wa aqamu sala, da me za ki tsaye da sallah? Dole sai kin san Alqur'ani, kin san dokokin Alqur'ani, kin san ka'idodinsu, domin sallah ita ce ginshiƙin addini. Man aqama faqad aqama din, wa man hadama faqad hadama din. Ice wato wa aqamu sala, suna tsaye da sallah. Idan aka samu karanta littafin Allah, aka samu tsaye da sallah, sai ne wa anfaqu, ku ciyar, mimma razaqahumullah, ku ciyar daga abin da Allah ya arzuta ku. Kun ga ashe lamarin zakka, lamarin sadaka, lamarin kyauta, lamarin kyautatawa in ya dunkule a wannan gaba ɗaya. A dunkule sai haɗe mana komai. Me ake so bawa ya samu daraja gurin Allah? Da me bawa yake ciwa gurin Allah? Shine game sadaka. Idan muka dawo cikin, muka yi duba cikin Suratul Layl, me Allah yake faɗa cikin ta? Idan muka duba a ciki, Allah ba da kashe-kashen mutanen da za su sami kima wurinsa saboda ciyarwarsu, saboda kyautatawarsu, kuma ya raba wasu wanda za su samu naƙasu gurin Allah, waɗanda ba su bi Allah ba ko ba su ciyar wannan ba. Ashe ciyarwa wata aba ce babba wacce ba za a yi ta ba sai an san Alkur'ani kuma an yi aiki da Alkur'ani. Mal ilma illa amalihi, babu ilimin mu na Alkur'ani, ya ku mata, ba mu da kimarsa sai mu kwatanta aiki shi, aiki fil baiti wa fil nas, a yi a cikin gida ko a tsakanin al'umma, sannan a cikin ƙaunan wa amalan, magana ku zama cewa ta Allah ce, aiki ku zama na Allah ne, ko ma ku gurin Allah ne. Dan me? Saboda darai gida guda biyu ice a duniya da yawa duniya ce, ice hiya duniya aqallu min al-qalili wa ashiquha asallu min az-zalil, tasubu bisira qauman wa tu'min fa hum mutakhayyiruna bilad. Ice duniya ita ce, duniya ce mafi kankanci da kankani, ba ta komai gurin Allah. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wata da aka tambaye shi, ce da duniya tana da daraja wurin Allah ne da kuka fi sauro, yace wallahi da bai ba kafin ya sha muku wa ɗaya ba. Me ya kamata? Zukatanmu, fuskokinmu su koma zuwa ganin kyakkyawan ƙarshenmu. Sai ma matar aure, matan aure nake jin ku ne kuka fiye a makarantar nan. Duk aikin mace tana ƙoƙarin yaya za ta ɗabbaƙa shi a gidanta, ya za ta gyara alƙiyamarta, za ta haskaka rayuwarta. Tunda shi kansa ilimi yana haskuwa da haske biyu.
Dama ana neman sa ne fi duniya wal akhirah. In an ce duniya, a kyautata rayuwa, a yi ibada, a sa da wannan. A lahira kuma a samu mai shi da alhusna fil janna. In an ce alhusna, man husna? Jannatul na'im, jannatu darun na'im, ita ake zance. In an ce a duniya, shi duk mu'amalolin sun shafi lahira ko a duniya. In kuma ka ba da ƙarfi a duniya, to sai a samu ma'awa, sai a samu makoma ta zama cewa wato ta zama cewa ta jirgi daga inda ake zancen ta. To ice wa anfiqu mimma razaqahumullah, ice kuma su ciyar daga abin da Allah ya arzuta su, sirran wa alaniya. In an ce sirran, duk abin da za ku yi, in an ce sirran, dama abin sirri abin ma. To wa alaniya sai a bayyana abin da ake Allah yake nufi a nan sirran wa alaniya. In an ce sirran, sadaqatu wace kyauta da wani su, amma wa alaniya wace ita a bayyane, ita ce ba a yadda a yi zakka koyayya ba. Mai bayar da zakka, ku ji da kyau, ki gaya wa alhaji ya zakka sosai. Fitar zakka a fili a sani, ba a ci ai na je Ɗanbatta ne zakka ba. Zakka Kano bata halatta Ɗanbatta ba, sai in Kano ta ƙoshi. Haka kazalika zakkan nan na Wawure ba ta halatta a kai ta makwarari ba, sai ƴan Wawure sun ƙoshe ta. An gane? Haka yake mana, ba a yadda ba sai maƙocinka. Dama farko ɗan uwa, maƙoci, a ƙarba a ƙarba a ƙarba, hawa hawa, sai sun fita sana ke fitar zakka zuwa wani wuri, sai in gaba ɗayan su ba mabukatanta, sun wadata, sun gabato, sannan za a yi. A ce ice sannan ice wa alaniya, ice to za a yi ta. To waɗannan yarjuna tijaratan lan tabur, su ne waɗanda suke neman cinikinsu da Allah, cinikai da Allah da yake cewa wa zai bai wa Allah rance, wa zai bai wa Allah rance, rance mai kyau. Me Allah zai rancen mu? Rancen da ake nufi, ka fitar da aikin da Allah ya ce, kuma ka yi ziyada, ka ƙara kyauta, ka ƙara abin da yake so wanda shi ba a doka ce a kanka ba. To shine lan tabur, ba za su ga taɓewa ba, za su ga kasara ba, za su ga kaskancin rayuwa ba. A koda yaushe rayuwar su tana da uwa, darajar su na ƙaruwa, dukiya na ƙaruwa, a arziki a wani kyauta na ƙaruwa, arziki na ƙaruwa, ba a samu. To waɗannan su ne Allah yake cika musu ladansu, Allah ya cika musu ladansu a duniya, ya ba su, ya kwarzanta su, kuma a lahira ya musu makoma, kuma ya sanya su daga cikin waɗanda za su yi ceto ranar alƙiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam tashfa'u yawmal qiyama, sai ya ce al-anbiya'u summa ulama. Su ai ulama? Ku makaranta Qur'ani, wanda kuka karanta Qur'ani, kuka ji tsoron Allah, mijinki ya ji daɗin ki, ya gode miki, ya farin ciki da ke. Babu wace mace, ayyuma imra'atin matat wa zawjuha radin dakalatul janna, sadaqa Rasulullah sallama. Duk mata da ta mutu mijinta ya aminta da ke, ya yarda da ke, sunan ki yar aljanna. Ba ni na faɗa ba, a faru khalqillah khatimun nabiyina Muhammad rasulullah shi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ce zai musu wa yazidahu min fadli, kuma Allah ya ƙara musu daga falalarsa. Falalar Allah kashi kashi ce. Akwai abin da za ki kina ta roƙon Allah kawai baki ba, a lahira ake tara miki. Akwai abin da za ki ga ta yawan ciwa cuta, wani daraja ake ko ana yanke miki, ana warware miki ta matsala. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ajaban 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 alal mu'min, ya ce mamaki mamaki a bisa aikin mumini. Yace idan na bashi ya gode, ya ce Allah ya bashi ya gode, sai Allah ya ƙara mai ƙara mai. Yace ko idan ya jarrabe shi ta musiba, ta ɗa ce, ta aure ce, ta ciwo ne, ko wata matsala ce, kika yi haƙuri, sai Allah ya ƙara miki lada, sai ya baki lada mai duk wannan. Ban da mumini wa ake wannan? Ashe ku gode Allah ne gano ba ne mumini ne gani a gabana. Da mu ƙara gode wa Allah, a dai ta haƙuri, dan cikon cefanen nan, dan abin nan babu, a daure, sai ya ga Allah ya miki nasha nasha. An gane ko? Ya miki ne nasha nasha. Yawwa. To wa akhir ita innahu ghafur, Allah shine mai yawan gafartawa, ya gafarta miki zunubanki a cikin kowace tilawa cikin ta Alqur'ani. Ba za ki tashi daga gurin ba, ba abin da za ki karanta alharafi ɗaya a baki lada 10 in Alqur'ani Karim. Alqur'ani Karim shi ki karanta ɗaya a baki lada 10. Banda Alqur'ani wanne za yi? Sannan kuma daga darajar ki da shi. Sai ma wanda ya tashi cikin dare ya yi ƙiyamun layl ya karanta Alqur'ani, darajarsa Allah ya ce yana ɗaga shi, kuma da safe Allah ya haska shi ga al'umma so shi. Ashe kun ga falalar Alqur'ani aba ce mai ɗimbin yawa, aba ce mai yawa. Ice wuce gafur ko shakur, shi kuma Allah godadde ne. In duk za mu taru Tun da na farkon mu, akhirin da na ƙarshen mu, mu haɗa abu gida ɗaya mu ce ba za mu bauta Allah ba, wallahi tallahi Allah shi ba zai ƙare ba. Da in bauta mu da Allah ba za ta tauyi mulkin Allah ba, daidai da tsoma allura cikin kogi za ta rage shi. Haka in za mu haɗu da na farkon mu, na ƙarshen mu, da mutanen mu da aljanun mu, mu haɗe abu gida ɗaya mu ta bauta wa Allah, ba za mu ƙaru komai cikin mulkinsa ba. Illa dai ana samun Allah bi taqwa, ana samun kusanci da Allah da tsoron shi. A koda yaushe mu kasance a cikin kwatanta abin da muka yi da aikin ilimin mu, ko mu yi ƙoƙari mu ga mun samu daraja ɗauka. Da irin waɗannan darajoji ne bayan Allah suka wuce. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da ilimi ta daraja gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ilimi ta samu fifiko, da ilimi ta fi sauran kowace mace. In kina so ki fi kowa a cikin mata, ki ƙoƙari ki yi ilimi, ki ɗaba Qur'ani, ki miji ki gode, ki ga ki ba ruwan ki da an ce kin mallake shi, kowa samu dama mallakar zata. Ki zauna min zaman daram a gida, ki yi biyayya, kyautata. In kina da abin hannu ki raba, in kina da alheri ki yi, ki ciyar da baƙinsa, ki ciyar da masoyansa, ki ciyar da al'umma, za ki zama star a cikin gidan. Haka ne ko ba haka ba ne? Da waɗannan mata muke cin riba, da waɗannan muke samun yarda Allah. Mu mun san ba mu da hanyar shiga aljanna illa ne tahta aqdamu zawj. Jannatul mar'a tahta aqdamu zawj. Aljanna mata da ɗaliban mijinta. Limaza? Bi da'atillah wa da'ati zawj. Bin Allah, dokokin Allah, bin mijinki. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, kai wannan gari namu na Kano albarka, kai wannan ƙasa tamu albarka. Ba zan tsawaita ba domin takwarata wance ƴar uwata ta ƙara so wurin tana ba ta tattaba dan mu samu waya Allah sami darasi. Allah ka bai da kowa gida lafiya. Allah ya sa mana albarka. Allah ya wannan garin Kano albarka. Sai babban malamin mu wanda nake so kar a manta da shi ala kulli halin, Allah ya ji kansa, waliyin Allah karimi wanda ishayar yarena, shine Malam Sidi, wanda muke a ƙofar gidan shi a yanzu, wanda yake fitacce ne ko kusan shi ya ɗabba a wannan makaranta, ko da ba shi da tabata ba, iri iri irin diddiga alherinsa ce. Haka ne ko ba haka ba ne? Alherinsa ce da rahamarsa. Da haka mutum dan bai haihu baya baƙin ciki. In dai ka ba da ilimi, ko an maka addu'a ko ba a maka addu'a, wanda ake ilimi na kan lada. Da haka muna addu'a Allah ya jaddada rahama a kabarin malam, ya ƙara mai girma. Wannan alƙur'ani da yake, Allah ya sanar da ya kai masa, Allah ya ƙara daraja, sai daga darajar gidansa da almajiran da suke bai kwaikwayo irin ɗabi'unsa. Allah ya kare masa wannan makarantu su shiga duniya. Allah ya katange masa su suna sun gina su da tsoron Allah. Da waɗannan kalamai ɗan ƙanana nake ce afuwa, a yi afuwa a gare ni. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa sa'iril muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
A wani gari a nan Kano, cewa a rarraba a mutanen garin nan su yi amfani da shi. Aka zo aka samu katon sto a gidanmu aka cika shi, aka yi ta tara mutane ana musu nasiha su yi amfani da takin nan. Aka yi ta tara su su yi amfani da shi, suka ƙi. Daga ƙarshe ɗan kaɗan da suka yi da su aka yi ta bawa shi ya yi amfani da shi, waɗansu kuma da suka yi da suka karɓa suka yi amfani da shi. Yanzu ne muke ciki da zancen takin zamani? Idan ba kana da yanzu 45,000 ba, ba za ka ɗauki wannan ba, za ka ɗauki buhun NPK ba. Idan ba kana da 38,000 ba a yau ɗin nan, ba za ka ɗauki buhun yuriya ba. Ga noma ya gagari mutane. Saboda me? Saboda ƙasar ta zama sai da wannan takin zamanin za ta ba da abin da ake so. To kun ga duk da su tuni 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 sama da shekara 50, 60 suke ta amfani da shi suka ci wannan gaban. Inda muke a eka ɗaya a yanzu, har yanzu muna nan muna kai a eka gudan nan, ai na yi sa'a shinkafa ta buhu 10, kana murna. Ka je ka ga inda ake shuka eka ɗaya, za ka je ka tara ana fitar da buhu 30 a eka ɗaya. To kun ga dai, to amma koma menene, a hankali ci gaban nan sai ya zo ya tadda mu. Saboda haka tarin 'ya'yan nan da muke da su, ba ma damuwa da sa su su yi karatu, su ma su koyi na zamani yadda ake tafiyar da rayuwa. To a daga ƙarshe fa matsala zai zame mana. Za mu zo duk inda ake so a ɗauke su su yi aikin, ba su da buƙatar yaran nan, ba su da buƙatar wanda zai zo ya musu aiki da hannu. Kamar yadda na fara cewa, da aka yi COVID, gida aka koma ana yi. Muna nan da su. In ka leƙa ɗaki ka ce, "Wane, me kake ne?" Sai ce, "Wallahi ban aikin da aka turo min ne ban gama ba." Ina da yaron da wallahi ana cikin COVID nan, wani institution ya samu a South Africa, ya shiga karatu. Kafin a gama COVID ya gama karatu. Kafin a gama COVID ya gama karatu. To yanzu Ba kwamfuta ya zai yi wannan? Jami'ar ma da yake zuwa ba a zuwa, ko ina ma ba a zuwa. Saboda haka mu mai da hankali kan abin da ya shafi ilimin nan, kuma mu riƙa duba irin ilimin da za mu sa 'ya'yanmu su je su yi. Idan yaron ki ya je ko yarinya ki tana karanta, misali tana karanta tarihi a jami'a, tana karanta social studies, tana karanta min, alhamdulillah. Duk wanda ya ce muku karatun tarihi an ya zama outdated, ba a yin sa yanzu, ƙarya yake gaya muku. Duk al'umma da ba ta da tarihi, duk al'umma da ba ta da tarihi ta zama banza. Shi ne cikin abubuwan da ƙasashen Europe suka fi America, saboda in ka je su Ingila yanzu, ka samu mutum zai gaya maka babansa wane ne, kakansa wane ne. Wani sunan ma daga jin sunansa za ka gane, za ka ji an ce wane Mr. Smith, Mr. Smith. To Smith akwai ƙasar da take akwai, in ka ji Smith kamar makeri kenan. To watakila za ka tarar kakan kakan kakansa shine makeri a ƙauyen nan nasu, saboda haka ya zama da wannan suna suke amfani. Za ka tafi irin waɗannan suna a cikin sunansu, kamar sunan wata sana'a, amma za a ce sunan mutum ne. To kun ga duk sun san tarihin su, duk sun san tarihin su. Amma in ka je America, in ka je America, zai wuya ka samu mutumin da zai zo ya fito maka da generation, ko in ce hula da ake cewa da Hausa, hula biyar, ice ya san kakanninsa na hula biyar. Wani ma ba a san abin da ya koro shi daga ƙasar ba, ba a san me ya koro shi daga ƙasarsu ba, ya dawo ya zo ya zauna a America nan. A tarihi ƙasar Australia, Australia asalinta tattara mutanen banza, barayi ne, masu wani laifi, masu wani laifi ne, maimakon su tara su a kurkuku, idan sun fito su ci gaba da yi. Shekaru da dama tun asalin kafa ƙasar Australia ko kuma tun zuwan Turawa Australia, to irinsa aka tattara aka je aka kai Australia. Saboda haka asalinsu duk wannan shine nasabar tasu. Amma kamar su a Europe, kun gani, saboda su kakkaɓe mummunan abu daga cikinsu, suka ɗebe suka tura su can Australia, suka gyara al'ummarsu. To kun gani, sun san tarihinsu, sun san nasabarsu. Amma in ka je America ba za ka taɓa haka ba. So duk wanda zai ce muku karatun tarihi ba shi da amfani, shi ne yake yi. Duk wata al'umma da bata san tarihin ta ba, ta zama mai za a ce mata bani oho, ta zama banza kenan, ta zama banza. Balle mu, kun gani muna alhamdulillah muna yana sanin nasabar mutum yana da muhimmanci a gurinmu. So in yarinya ko yaro ya je misali yana karanta tarihi ko yana karanta social studies ko yana ko ma me yake karantawa, ki tabbatar cewa kin sa shi ko kin sa ta ije ya karanta kwamfuta, ba kuma don ya iya dandana ta, ya iya buga katin invitation card kurum ba, ya koyi research a ciki, ya koyi research a ciki. A wata shekara, ban sani ba ko kina cikin ɗaliban a shekarar, muna magana irin wannan aji a legal, sai na ɗauko waɗansu topics, sai na ce da su su je su yi bincike, su je a kwamfuta su yi bincike, wanda duk ki fara kawo mu amsa wadda zai iya karanta ya yi bayani a kai, ba copy and paste da suke yi, a je a buɗe kwamfuta ka shiga artificial intelligence ka kwafo ka zo ka kawo min ba. Ai ni ma na karanta, ai na san turancin ka, na san na artificial intelligence. Cewa su je su karanta, kuma mutum ya zo ya kare abin da ya karanta a gaban aji. Na ce na yi alkawarin wallahi a CA ɗinsa 10 marks zan ƙara, maki 10 zan ƙara a CA ɗinsa. Kana higher institution ka samu maki 10 a CA ne ka manta, ƙarshen ta ka ci wannan course ɗin ka gama. Cikin abin da na basu sai na ce da su, ku je ku bincika ga ayan nan cikin abin nan Suratul Nahl. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin inda aka ba wa kudan zuma umarni anittakhidhi, anittakhidhi, ba a ce anittakhid ba, ba a ce anittakhidhu ba, ba a ce dai ba, anittakhidhi min jibali buyutan ko. Na ce ku je ku ɗauki wannan kur, ku je ku yi bincike a kai, wanda ya fara kamun gamsasshen bayani 10 marks zan bashi a cikin ɗinsa. Aka je aka yi ta yi dai, wannan ya rubuto kaza, wannan ya rubuto kaza. Na ce to shikenan, da ansan nan dai ba ta yi daidai ba, amma Duk wanda ya ƙoƙari ya rubuta wani abu, duk wanda ya ƙoƙari ya ma yi ƙoƙarin yin binciken, shi kenan kowanne yana da maki 3. Abin nan, abin da ake nufi shi, abin da yasa na faɗa nake sa su irin wannan shi ne. Sannan ma kwamfuta ba ta yawa ba. Wani abun zan ce musu ku je library, muna da encyclopedia, ku je ku bincika. Kowane topic kuka ɗauka za ku tura a cikinsa akwai wanda in ka je ka buɗe za ka samu bayanai akan wani abubuwa na tarihi na musulunci. Ku je ku yi bincike, ku ɗauka, ku riƙa rubuce-rubuce, kuna karatu a kai. Na ce to wannan anittakhidhi, kun gani a colony na gidan zuma, inda suka je ko bishiya ko cikin kwangi da aka sa musu ko amya ko cikin dutse suka yi gida, suna da kashi-kashi. Na farko dai akwai queen, wadda ake ce masa sarauniya, ita ce uwarsu gaba ɗaya, dukkaninsu gaba ɗaya 'ya'yanta ne. Ita kaɗai take yin ƙwai a cikinsu, ita kaɗai take ƙwai a cikinsu. Yawwa, idan a cikinsu kuma akwai soldiers, wato sojoji. Sojojin nan menene aikinsu? Za su zo, su suke kare su, su ne masu kare gidan, ba sa bari wani abu ko wani ƙwaro ya taho zai shiga gidan, za su abin nan ɗinsa. Inda za a buɗe hanyar da suke shiga, za ku ganta ɗan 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 ɗan. In kun kula da gidan tururuwa, hanyar da suke bi, ana gane ta ko ba a gane ta? Iska ce take share musu, su suke gyara abinsu, suna aiki. Za ka ga wannan ya tsinci yar wannan ƙwayar ciyawa ya fitar yayar, wannan ya tsinci ɗan wannan yar wannan ƙaya ya fita ya zubar. Aikin su kenan, gyaran gidan. Haka a cikinsu akwai masu neman abinci. To a cikinsu nan masu neman abinci da wannan aikin da su nemo abin da za a ci, matan ne suke yi. Ba wannan ya da aka sa ta nuna da wa ake, da mace ko da namiji? Da wa ake, da mace ko da namiji? An ce anittakhidhi, da wa ake? Haba ɗalibai, me ya nuna, mace ko namiji? Eh, mace. Alhamdulillah, kun ga da mace ake magana ko? To kun ga wani ilimi ne dama shi Qur'ani, duk sanda ka buɗe duk abin ka, duk sanda ka tsaya ka bincika, sai ka gano wani abu da ka san da shi ba. Cikin hanyoyin da Qur'ani yawa kafiran duniya zarra, sai mutum ya shekara 50 yana bincikensa ya menene ya gama, in ya zo ya kawo ya ce ai ya binciko ya gano kaza kaza a science, ya gano kaza, sai a ce au, to ai mu yanzu shekara 1446, ai dama Allah ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani. To kun gani, to mu a nan abin da muke so shine ‘'ya'yanmu su zama su ne masu binciken nan, ba mutanen Misira ba, ba mutanen Siriya ba, ba mutanen Malaysia, Indonesia ce ko? To ba irin waɗannan ƙasashen da su Saudi Arabia, a ce malamansu da ɗalibansu su suke research, amma mu namu sai dai su yi su gama aikin, muna zaune mu amfani da shi ba. Ku yi ƙoƙari 'ya'yanmu a riƙa samu su ma su zama masu neman ilimi, masu bincike. Kamar inda nake ce muku, wanda Allah ya raya ya kai shekara 40 a nan a cikinmu zai ga wannan mafi yawan aikin da ake yi da wani tsarin karatu ya riga ya canza. Duk mutumin da yake jira ya je ofis, in ya gama ya karanta, yana so a ɗauke shi akawu a ofis, yana so a ɗauke shi mene, zai je ya tarar GM din na kamfanin, general manager na kamfanin, wataƙila ma financial record, wato tsarin jadawalin kuɗinsu da abin da yake shiga da yake fita, ƙarshen jama'a a ɗakinsa, a kan gadonsa, shi yake kula da wannan aiki. Ba zai ɗauki kowa ya ce masa ba, zai ya abin da ya san cewa in ya zauna minti 10 zai abinsa, ba zai zo ya ɗau mutum ya riƙa biyan sa 200,000, 300,000 yana yi masa shi ba. Saboda haka a mai da hankali a kula da zancen abin da ya shafi wannan tsari na ilimi. Dole ne mu mai da hankali tabbatarwa cewa 'ya'yanmu suna tsaya suna neman ilimin nan. Dole ne mu gyara wannan tsarin. Kamfanoni ga su nan, ko jiya ne sai da na ji ana hira da wani a rediyo yana cewa ana maganar gwamnatin Kano tana nema duk quota ɗinmu, wato abin da yake namu a cikin inda za a ɗauki aiki, ba a ba wa kamfanoni a Kano, ba sa ɗaukan yara 'yan Kano, sai su je su kawo baƙi duk su ba su aikin su yi.
Amma me ya ce? Ice 'ya'yan na Kano ne ba sa yin aikin an ɗauke. Yaro ya san ƙarfe 6, ƙarfe 7 ya kamata ya shiga wurin aiki, ba zai zo gurin ba sai ƙarfe 8. Yana ina? Yana can yana bacci. Ko ya je masallaci ya dawo, mahaifiyarsa na kallonsa ya koma ɗaki ya kwanta yana bacci. Su kuma sun tashi ɗansu tun ƙarfe 4, ya yi musu ɗan hidimar da zai musu a gida, ya shirya ya komai, 6 ya fito saboda ya san ƙarfe 7 za a shiga aiki. In ba mu canja wannan ba, wannan matsaloli wallahi wallahi ba za mu yi maganin su. An ce da ni lokaci ya ƙure, saboda haka zan tsaya a nan. Ɗalibanmu, ina muku fatan alkhairi, ina fatan Allah ya ba ku ikon aiki da abin da kuka karanta. Sauran ɗalibai, Allah ya taimake ku, kuma Allah ya nuna mana sanda za mu zo mu gan ku dukkanin ku kuma kun yi saukan nan. Abin da kuka karanta da abin da muke karanta baki ɗaya, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Waɗanda suka assasa wannan makaranta da masu gudanar da ita, Allah ya cika ladansu, Allah ya musu tukuici da Jannatul Firdaus, Allah ya musu tukuici da Jannatul Firdaus. Duk alherin da aka sassasa, Allah ya cika musu ladansu, Allah ya sa su zama suna da rabo a cikin ladan. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa barik wa arham ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Iyayena, malamaina, manyan baƙi, 'yan jarida da 'yan hizba, 'yan uwana 'yan makaranta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Ta'ala da ya kawo mu wannan rana da 'yan uwanmu suka sauke Alƙur'ani. Fatanmu Allah ya karɓa mana. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wannan makaranta ɓangaren matan aure an buɗe ta a watan Rajab shekara ta 1430, wanda shi ya yi daidai da farkon Julai shekara ta 2009, shekara 16 kenan. An buɗe wannan makaranta da ɗalibai guda 30 da azuzuwa guda uku. Yanzu muna da ɗalibai guda 130, azuzuwanmu guda biyar. Muna da malamai a da farkon buɗewa guda bakwai, akwai namiji guda ɗaya, akwai mata shida. A yanzu muna da malamai guda 14, akwai mata guda 10, akwai maza huɗu. Akwai malamanmu ɗaya da Allah ya mata rasuwa, da ɗalibanmu guda 10 da Allah ya musu rasuwa. Fatanmu Allah ya ji kansu, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Wannan makaranta ɓangaren matan aure tana karantar da darussa kamar haka. Akwai Alƙur'ani mai girma, shine kamar yadda aka fara daga farko har Allah ya kai mu wannan lokaci, aka kai gacin wannan sauka. Akwai littattafai, misalin hadisai, akwai fiƙihu, akwai sira, akwai tauhidi, akwai al'azkar, akwai huruf, akwai tajwid, duk ana karantarwa a wannan makaranta. Idan ƙarshen wata ya yi, ana haɗuwa, ana yin lakcoci, ana yin lakcoci, ana tunasantar da juna. Malamin mu ina karanta mana littafin Riyadu Salihina, daga baya an gama a yi tambayoyi akan addini. Manufar wannan makaranta tana da yaya za ka gyara ibadarka, yaya za ki kula da 'ya'yanki, tarbiyyar 'ya'yanki, yaya kuma ɓangaren matsalolin gida, ya za ki kautar da shi. To sannan kuma wannan makaranta tana gayyato a ƙarshen watan, malamin mu ya tunani, Allah ya saka masa da alheri, ya gayyato mana masana lafiya, saboda yaya za ki inganta lafiyarki, yaya wani abinci ne ya kamata ki ci wanda lafiyarki za ta inganta, wanda sai da lafiya ne ibadar ma za ta yiwu. Akwai ɓangaren sana'o'i, Akwai ƙoƙari a wannan ɓangaren namu. Akwai ana so a buɗe firamare da sakandare da NCE da kuma daura, saboda a dinga ba da certificate a kowane lokaci, ana ƙuzin yin wannan. To sannan kuma a ɓangaren wannan makaranta tamu ana so akwai matsaloli da nasarori. Duk tafiya akwai nasara, akwai kuma akasinta. To mun samu nasara, ita ce da farko, ta yadda ɗaliban nan suka yi saukan nan ta Alƙur'ani, nasara ce ta farko. Akwai nasara ta biyu, tun da aka fara koyarwar nan da ɗai ba a taɓa wata guda ɗaya ba a yi karatu a makarantar nan ba duk shekarun nan, sai illa lokacin corona, wannan kuma general ne, ba wata matsala ce ta saka ba. To sannan kuma daga nasarori shine fahimtar ɗalibai da malamai, suna girmama juna. Shi ma wannan babban nasara ce, saboda gashi a titi muke, amma ba wani ko wata da zai faɗi wata matsala ta girma ya ji ya gani. Shi kansa babban nasara ce. Da ɗaliban da malaman suna cikin ƙarƙashin koyarwa ta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa, "Waqiru man ta'lamuna minhul ilma wa waqiru man ta'lamuna hul ilma." To alhamdulillah. Sai kuma akasi, daman duk inda tafiya take, idan aka samu nasara za a samu rashin. Mu babban abin da ya dame mu rashin tartibin gurin zama. Mun samu an ba mu aji biyu a makaranta, sauran azuzuwa uku a wajen makaranta muke. Allah saka maƙotan makaranta da alheri. To amma saboda kun ga akwai gudanarwar shiga da fita, zai zamanto mun takura wajen koyarwa a soraye, tunda muna da yawa over. Amma yanzu muna murna da cewar wannan gini da ake ƙuzin za a yi shi, aka assasa, zai zamanto wannan matsalar tamu ta kau. Fata muke yi idan Allah ya ba mu wannan mazauni gaba ɗaya za mu koma can, kun ga mun huta da matsalar abu. Muna da matsalar mashimfiɗi, sannan su alli, ga kuɗin shiga muna da matsalarsa. Dama 'yan makaranta da can da farkon buɗe ta naira 20 aka saka musu duk wata, aka dawo koma 50, yanzu naira 100 ne. Wasu suna ƙoƙari iya matuƙa kan a ce musu sun bayar, amma wasu sai zamanto ai wata 6 naira 100 nan in ka ɗaga katinsu, i zamanto ba su samu sun bayar ba. To wala muna cikin matsaloli irin wannan gaba ɗaya. Don haka wannan gini idan muka samu aka yi shi za a kautar, saboda wata dama ce da aka samu. 'Yan uwa, duk wanda Allah ya nufe shi, ga sadakatin jariya ta zo. Mu yi koyi da mai makarantar nan, Allah ya ji kansa. Kun gani yanzu sama da shekara 40 da mutuwarsa, amma ga wurin da i gina ya wanzu. To mu ma mu yi fata abin da Allah ya hore mana idan muka saka, ya zama mu ma mun samu wannan tagomashin. Don haka abin da zan ce kenan, kowa Allah ya kai shi gida lafiya. Aqulu qawli haza, astaghfirullahu li wa lakum, ma'assalam.
Alheri da zallar gaskiya. Shi ne fa littafin da duk a cikin nasa, shi ne fa littafi da duk a ciki nasa ba kuskure wallahi ko ƙwaya ɗaya. Shi ne fa littafin da mu'ujiza tasa ta wuce tunanin duk fasihan duniya. Shi ne fa littafin da ya gajiyar da duk, shi ne fa littafin da ya gajiyar da duk fusaha'u har bulaga'u baki ɗaya. Shi ne fa littafi guda da ya tattaro ilmummuka duka har na ƙarshen duniya. Shi ne fa littafin da ya haɗa maganin cututtuka na jikinmu kai har zuciya. Duk wanda Rabbu ya bai wa shi ya san rabo. Duk wanda Rabbu ya ba shi, shi ya san rabo nan duniya har gobe ranar gaskiya. Murna ta tabbata, murna ta tabbata gunku ya ku ɗalibai, bisa sauke littafi na Alƙur'aniya. Ba ku kaɗai ba, haɗa da dukkan 'yan uwa, ba ku kaɗai ba, haɗa da duk dangin kuma.
Balle iyaye har mazaje har ɗiya. Na jinjina wa malamanku da su suka yi hidimar gina muku jijjige har toliya. Allah ka bar mu da wanga littafi ya zam sutura gare mu, abin kyali har kwalliya. Alkantamawi na kowa ke gaishe da ku, da maza da mata, yara manya bai ɗaya. Allah ya mana albarka.
الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
هدى للمتقين.
هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
صدق الله العظيم.
سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillahi, wannan taro na hatama alƙur'ani ya zo ƙarshe. Saboda haka in na jawabin godiya kuma Sharu Baba zai cika mana da addu'a. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka. A takaicen takaicewa, wannan makarantar matan aure, kamar yadda aka sani, a daɗaɗɗiya ce. Asalin shi mai makarantar, Malam Sidi Yaro, fiye da shekara 50 yana karantar da matansa da kuma matan 'yan uwansa. A ta ita wannan malama Kubura da ta buɗe karatun Alkurani, mahaifiyarta da 'yan uwansu duk bayan sallar isha sai sun zo nan da matan malam ya karantar da su. Saboda haka wannan makarantar matan aure dama da daɗiya ce, domin ta kai shekara 70 ana wannan karatu. Kuma bayan malam ya wafati kuma akwai ita malama Kubarade, ita ma ta zauna ta karantar da matan aure a wannan makaranta. Saboda haka Allah ya kawo shi Muhammadu da shi da wayannan ɗalibai nasa, kamar yadda malama Banta take faɗa, sun kai wajen su 30. Kuma karatu ne suke Alhamis da Juma'a.
Daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 12, daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 12. Kuma wannan sauka sun wajen shekara 2 da yinta, saboda 'yan tsarabe-tsarabai da shauran abubuwa da kuma jaddada karatun a daɗa goge shi, shi kawo har wannan aka samu ƙarin wajen shekara 1 da wajen rabi ko fiye da haka. Saboda haka wannan makaranta kuma muna da ɓangarori daban-daban. Akwai firamare Islamiyya wanda ake yi tun daga Litinin har zuwa Juma'a. Akwai headmaster na gwamnati, ko da yake su gwamnatin ko ƙaramar hukuma ko kuma LEA sun ɗibe mana malamai, saura malamai. Da muna da malaman hukuma wajen guda 10. Saboda haka muna kira ga shi mataimakin, muna kira ga shi ciyaman, ga wakilinsa ya zo, muna gaya masa. Saboda haka sun ɗebe mana malamai na ƙaramar hukumar Gwale wajen mutum takwas, yanzu sai malamai biyu rak muke da su. Saboda haka muna kai wannan kuka da shi, za mu gaya masa da ya tafi gade wajen aikin masallacin na namu, shi wakilin ciyaman. Saboda haka za mu gaya masa wannan makaranta tamu tana buƙatar malaman, a dawo mana da malamai wajen guda takwas da ƙaramar hukuma ta ɗibe mana. Saboda haka ba ma jin daɗi. Kuma muna da wani ɓangaren da yamma daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 5:30 ran Lahadi kuma. To shauran ranaku, saboda 'yan firamare da sakandare su, saboda haka sai ƙarfe 3 muke shiga. Amma Asabar da Lahadi ƙarfe 2 muke zuwa. Idan an yi hutu a firamare kuma, saboda haka muna ci gaba da karatunmu daga ƙarfe 2 zuwa 5:30. Saboda haka bayan wannan kuma, bayan yi magariba, nan ma akwai wata makaranta ta Alkur'ani wanda wannan yaran sun fi kowa ma yawa, domin ajujuwan nan na makaranta.
Alkhairi wacce muka daɗe muna jira ta zo, wacce muka yi tsawon shekara 16 wannan makaranta.